أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake dawowa da mu a wannan wurin kamar yadda muka saba zaunawa a kowanne sati domin gabatar da wannan karatun ko kuma wannan nasiha da muke wa kawunanmu da sauran 'yan uwan musulmi gaba ɗaya a cikin wannan al'amura na gyara kayayyakin tafiyanmu zuwa lahira. Shine kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa azzadu qabla rahil, guzuri kamin tafiya ake riƙa shi, domin idan aka hawa hanya to ba nan ne za a nemi guzuri ba. Kuma tafiyar da ba ta da fashi, in ji Bahaushe ya ce zaman baya baya maganinta. Kowannen mu sai ya je lahira kuma sai a yi mana hisabi. To shi yasa muke tunatar da kawunan mu shirya tafiyan nan zuwa ranar zuwa lahira ɗin nan, don kan mu je lahira da ayyuka na zunubai wanda za su iya kai mutum wuta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu. Laifukan da muka yi kuma Allah ya yafe mana, Allah ya mana gafara, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa aljanna ta kasance makoman mu. Insha Allah karatunmu zai dora inda muka ajiye a satin da ya wuce. Muna cikin kabira na 26 ne, haka ne ko? Kabira na 26 insha Allah, wato cikin tsarin kaba'ir, manyan zunubai wanda sukan iya kai mutum ya shiga wuta. Babba daga cikinsu shine aka yi farko, wanda yake shine tsafi, wato shirka, haɗa wani da Allah. Shi kan duk wanda ya mutu yana kafiri, to shi wannan ya shiga wuta ya dawama. Amma sauran na abubuwa duka da ake faɗa, sauran kaba'ir ɗin nan, to mutum dai zai ziyarci wuta ne, amma dai zai fito. To ziyartar wutan nan ne bai da daɗi. Wuta ko na sakan ɗaya ne ba daɗi, balle na minti ɗaya, balle na sa'a ɗaya, balle na wuni ɗaya, balle fa sati ɗaya, balle fa shekara ko shekarkaru. To wanda ya dawama cikin wuta shi kan haɗari ya masa yawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu. Allah ka tausaya muka samu aljanna, ba don halin mu ba, ba don ayyukan mu ba, albarkar falalas ka da falalarsa da kuma rahamarsa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. A za mu tashi dai inda muka ajiye satin da ya shige. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamati hatta yuqada lish-shati al-jalha'i min ash-shati al-qarna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina yi muku wa'azi, ina yi muku gargaɗi, la tu'addunna al-huquqa, lallai wallahi ku yi ƙoƙari kamin ku mutu kuma yadda haƙƙin jama'a, haƙoƙan jama'a, ila ahliha, ga mazawwanta wanda suke masu abu, to ku ba su haƙƙinsu. Shi yasa inda muka karanto a baya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya san ya cuci wani wani abu, ya ƙoƙari ya nemi yafiyarsa ko kuma shi biya shi abinsa tun ba a je lahira ba fa. Idan an je lahira mutum ba ya da abin nan wanda zai biya, to ladansa ba za a ɗiba a biya wancan mutumin. In ko mutum ba da lada, to zunubin wancan mutumin mai haƙƙin shi ne za a ɗebo sai a zuba ma shi wannan da ya cuta ɗin, a ƙara masa zunubi. Wanda ya fi yawan zunubi ya fi daɗewa a wuta.
A can lahira din. Allah kiyaye mu. Lallai duk wanda ya san ya ci haƙƙin wani, ya yi ƙoƙari ya mai da haƙƙin nan ila ahliha, ga masu haƙƙin. Domin idan ba haka ba, ranar ƙiyama lallai sai kun mai da haƙoƙa ila ahliha, ga masu ita, yawmal qiyamati, ranar ƙiyama ɗin nan. Hatta yuqada lishatil jalha'i, annabi ya ce har sai an yi sakayya ga akuya wacce take ba ta da kafoni, mina shatil qarna'i, a sa tarama tuni da akuya mai kafo ta yi marashi ya kafo a nan duniya. Su mutane da aljanu su ne za a sa wuta idan zunubi ya kai a sa mutum wuta ɗin. Su ba sakayya za a yi ba, biya za a yi. Amma wai saboda annabi ya nuna mana, ya tabbatar mana da cewa duk wanda ya ci haƙƙin wani sai ya biya. Ka ce to ko dabbobi ma wanda suka cuci waɗansu a duniya, to lahiran ma sai sun biya. Idan akwai wani akuya wanda bai da ƙaho, sai mai ƙafo ya tuni mai marashi ya ƙafo, kaga wanda ba ta da ƙafo ba ta iya ramawa, tunda ba ta da ƙafo, Allah bai mata ƙafo ba a duniya. To sai a maida ma wannan ƙahon na waccan, sai a ciro shi a maida shi ga waccan da ba ta da ƙafo a duniya, a ce ta rama. Idan ta rama, sai a ce musu kunu turaban, to su ne za a cewa su koma ƙasa. Shine kafiri zai ce ranar wai kulul kafiru ya laita ni kuntu turaban. To haka idan wani zakara ne ya sakwaci wani zakara, ya fi shi ƙarfi a duniya, sai a maida masa ƙarfi shi wancan, sai a ce ya rama sakwatan da ya masa. In wani kifi ne ya ciji wani kifi, shi ma a sa ya rama. In wani dabba ne ya zunguri wani dabba, shi ma a ce zungure shi. In wani ne ya taki wani, shi ma a ce ya rama. In wani tsuntsu ne ya sakwaci wani tsuntsu, shi ma a ce ya rama sakwatan da ya masa. Haka dai duka za a yi. Kuma duk wannan sakamakon da wannan bincike da wannan shari'a da za a yi duk kamar dai tsawon sa'a 12 ne na duniya wanda za a yi duka duka wannan al'amari a ƙare gaba ɗaya, da mutane da aljanu da duk dabbobin nan. Allah shi ne da iko, shi ya san yadda ke al'amuransa tabaraka wa ta'ala. Mu dai muna fatar Allah ya muna gafara. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam: man kana indahu madlamatun li akhihi min irdihi aw min shay'in falyatahallal minhu al-yawma min qabli an la yakuna dinarun wala dirhamun. In kana lahu amalun salihun ukhidha minhu بقدر مظلمته, وإن لم يكن له حسنات أخذ من سيئات صاحبه فحمل عليه ثم طرح في النار. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kana indahu mazlamatun li akhihi, duk wanda yake a wurinsa akwai abin da ya zalunta na dan uwansa, min irdihi, kamar mutuncinsa, wanda ya ci mutuncin wani, ya zage shi ko ya zage mahaifansa ko ya faɗa masa muguwar magana, duk dai abin da yake mutunci. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a wani hadisi ya ce, mutum musulmi jinin ɗan uwansa musulmi ya taɓa haramun ne gare shi, wa irduhu wa maluhu wa damuhu, ya ci mutuncinsa ko ya duke shi ko ya karɓi dukiyarsa ba tare da yardansa ba, to duka wannan haramun ne. To ko da mutuncin, wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya taba ci mutuncin wani, aw min shay'in, ko wani abu, falyatahallal minhu, to yi ƙoƙari ya je ya nemi yafiyarsa al yawma, tun nan duniya, min qabli, tun gabanin Allah ya kuna dinarun wala dirhamun, ba kai lokacin da babu dinari babu dirhami ba, ba kuɗi ba abin kuɗi ba abin saidawa. In kan lahu amalun salihun, lokacin idan mutum ya zama yana da aiki na gari, wa khiza minhu, cikin aikin za a ɗiba, bi kadari mazlamati, gwargwadon cutar da ya mutum a biya shi. Wa in lam yakun hasana lahu, wa in lam yakun lahu hasanatu, in bai da lada, Ukhidha, sai a ɗiba, min daga sayyi'ati, miyagun ayyukan sahibihi, abokin nasa, fahumila alaihi, sai a jibga masa wannan zunuban, sun matsirha fin nari, sai a kaɗa mutumin banzan a wuta. Haka za a yi a lahira, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka Annabi yana kiran mu, duk wanda ya san ya ci haƙƙin wani, mutuncinsa ne ya ci, ko dukiyarsa, ko abin da ya kama da waɗannan, to lalle ya ƙoƙari ya je ya nemi yafiyarsa tun a duniya ko ya biya shi, don an je lahira dai kam sai ya biya. Warawa Abdullahi bin Abi ibn Abi Duniya bi sanadihi ila Abi Ayyub al-Ansari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Abdullahi dan Abi Duniya ya ruwaita da sanadin hadisin nan nashi ila Abi Ayyub al-Ansari, zuwa ga Abi Ayyub al-Ansari mutumin Madina, radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, awwalu man yuhtasamu yawmal qiyamati ar-rajulu wa imra'atuhu. Farkon wanda za su fara jayayya tsakanin juna da juna ranar kiyama shine mutum, ar-rajulu wa imra'atuhu, mutum da matarsa za su dinga jayayya. Wallahi ma ya takallamu lisanuha, ce wallahi ita matar ba wai harshenta zai magana ba, walakin yadaha wa rijlaha yashhadani alaiha bima kanat tagibu li zawjiha fi dunya. Da hanayenta da kafafuwanta su ne za su yi shaida a kai ga abin da ta kasance ta yi cuta wa mijinta fi duniya, a nan duniya din. Idan ta zalunce shi ta wurin kafafuwanta, ta tafi wani wuri ba da yardarsa ba, ko hannuwanta wato sun ɗauki wani abu nashi ba tare da yardarsa ba, to ranar dai wannan abubuwa su ne za su yi magana. Idan an je lahira, harshe akwai lokacin da za a kai a hana shi magana, saboda ya saba da ƙarya a duniya. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Tunda baki ya saba ƙarya a duniya, zo za a hana shi magana a lahira, sai hannaye da ƙafafuwa da idanuwa, to su za su yi magana a kai. Har kunnuwa ma sai su yi magana ranar. Wa yashhadu ala rajuli yaduhu wa rijluhu bima kana yuwalli zawjatahu min khairin aw sharrin. Sannan zai shaida wa shahadu ala rajuli yaduhu wa rijluhu, shi ma miji wato hannayensa da ƙafafuwansu ne za su yi shaida ga mata na abin da ya kasance ya jibinta, wato na abin da ya jibinta na matarsa, min khairin aw sharrin, alheri yayi ko sharri, to ƙafafu da hannaye su za su yi magana, kamar da ita mata ƙafafuwa da hannaye su za su yi magana na mijinta da aka ce ta kula da mutuncinsa in ya fa kuɗin nan bayan nan, ta kula da gidan da jikinta, kar ta bari wani ya ganta, da maganar ta kar ta bari wani ya ji, sai dai zu muharraminta ko wanda shi mijin ya ba da dama ya ganta din, in ya ba da damar ya shigo ya ganta don wani lalura. To idan ta yi cuta ta fita bai sani ba, ko ta buga waya ta yi magana da wani namiji ba mijin ya ba da dama ta yi magana ba da shi, to lallai ranar sai ta biya shi haƙƙin nan, kamar yanda shi ma zai biyan haƙƙin matarsa wadda aka ba shi kula da ita a duniya, ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya suturtar da ita, ya kiyaye mutuncinta da darajarta. To haƙƙin nan da aka aza masa Abinda bai cika ba ko yaudare ta, to shi ma ƙafafu da hannaye da sauran gabbai su ne za su yi magana akan yaudar da yawa matarsa. Summa yudda abin rajuli, sannan a kira wani mutum, yudda abin rajuli wa khadamihi mithlu zalika, sannan za a yi kira ga mutum mai gida da hadiminsa, su ma za a yi hukunci akan irin wannan hukuncin da aka yi. Mai gida za a yi masa hukunci akan yaron da ya masa hidima, in bawansa ne, in ma yaro ne mai masa hidima, cutar da ya yi masa. Haka shi ma yaron za a yi hukunci ga shi mai gidan, hidimar da yake wa shi yaron da yake wa mai gidan hidima, cutar da yawa mai gidan nashi na ya ba shi kula da wani abu ya banzartar ko ya lalartar ko ya ci mutuncinsa, ko abin da ya kamata ya kiyaye na haƙƙinsa bai kiyaye ba ya wulaƙantar, to haƙiƙa sai ya biya wannan. Kuma ƙafafuwa da hannaye da sauran gaɓɓai su ne za su yi magana a kai, ba baki ba, balle ya ƙaryan da ya saba yi a duniya. Shi ne kuwa fama yukhazu minhum dawaniqu wala qararidu. Ranar fa da aka ce za a biya za a karɓa, ba wai kuɗi ƙarafa ko takaddu ba wai su ne za a bayar ba, babu ƙarafan kuɗi, babu takaddu na kuɗi, ba kuɗi ba kayan kuɗi, sai dai lada. Walakin sai dai ka sani, hasanatu hadha zalimi tudfa'u ila hadha al-mazlum. A'a, walakin sai dai ka sani, hasanatu Allah da kun hadha az-zalim, wannan da aka zalunta, tudfa'u shine za a bayar ila hadha al-mazlum, ga wanda aka zalunta din. Wannan azzalumin ladar wannan hasanatu hadha zalim, wannan azzalumin ladarsa ita ce za a ɗiba a bayar wa wannan da aka zalunta, ila hadha al-mazlum, ga wannan da aka zalunta din. Wanda duk ya zalunci, to ladarsa za a ɗebo a biya wancan da aka zalunta din. Allah kiyaye mu. Wa sai'atu hadha al-mazlumi lituhmala ala hadha zalim. Sannan idan lada ta ƙare babu, sai a ɗebo zunuban wancan da aka zalunta ɗin. Wancan da aka zalunta, shi zalumin bai da lada, balle a ƙara ma wanda aka zalunta shi skelin sai ya nauyi ya tafi aljanna. To sai a ɗobo zunuban wannan da aka zalunta, tunda ko da ladar aka ba mutum, ai za a loda masa ne ta yawa don ya samu ya shiga aljanna. To tunda babu kayan zunubi suka yi masa yawa shi ko, to sai a rage masa kayan zunubai, sai a ƙara loda wancan azzalumi. Ko wani gefe dai kaga babu daɗi. Alazar zalim. Thumma yuta bi jabbariyina, sannan a zo da, idan an ƙare wannan sai a zo da masu mulkin nan na kama karya, za a zo da su fi maƙami amin hadidin, a cikin waɗansu maruruwa na ƙarafa. Za a zo da su ɗaɗɗaure, an ɗaɗɗaure su da ankwa inkwa da mari, an ɗaɗɗaure su, haka za a zo da su, an yi ciku-ciku da su, ana nuna cutar da suka yi wa jama'a ta mulkin nan. To shi yasa su ba za a zo da su ma sake kamar sauran jama'a ba, a sai an zo da su ɗaɗɗaure. Haka wani hadisi ya ce duk wani mai mulki za a zo da shi gaban Allah ne ɗaɗɗaure, sai dai in gaskiyarsa ta kwantar da shi wurin hisabi ma ɗaure za a zo da shi. Allah ya kiyaye mu, barka annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa yuqalu, idan aka waɗanda aka mallaka suka yi ta kawo ƙara, suka yi ta kawo ƙara, wannan ya halaka, lallai abin ya tabbata, sai a ce su kuhum ilan nar, kai ku kaɗa su, ku gargada su wuta, kora su wuta. Wannan mulki da muke so kaji dai ƙarshen sa. Wa kana Shuraihu alqadi yaqulu sayalamu zalimuna hatta manikita sara Shine kuwa ko haƙƙa manin taqasu, li'anna zalima yantaziru al-iqaba wal mazluma yantaziru an-nasra was thawaba. Shirai ya ce ranar kiyama sai alamu zalimuna azzalumai haƙiƙa ranar za su san haƙƙa manin taƙasu, za su san kuma su ga haƙƙin wannan da suka tawaya suka ci haƙƙinsa. Haƙƙin nan ran nan za su gan shi, zaluntar nan ga ta a fili a ƙasa. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu abadan ba'idan wa yahdhirukum Allahu nafsa. Ranar haka za a yi. Li'anna zalima, don shi azzalimi ranar yantazirul iqaba, abin da kawai shike jira azabar da za a yi masa. Wal mazluma, shi ko wanda aka zalunta ranar yantazirun nasra wa thawaba, yana jiran Allah ya taimaka mishi a gaje shi a karɓo masa, tun da dama Ubangiji ce la'ansuran naka walau ba da hinin. In ga zalunci wani ya ce Allah ya isa, Allah ya ce wallahi zan isan masa komi ta daɗe. To shi wanda aka zalunta din yana neman saka wanda Allah zai masa wa thawaba da biyan da za a yi masa, saboda haka shi baya yarda sai an biya shi haƙƙi kenan. Warwaya annahu idza arada Allah bi abdihi khairan sallata Allah alaihi man zalamahu. Warwaya an ma ruwaita annahu cewa inda al'amari yake, ko kuma shi annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza arada Allah bi abdihi khairan, in Allah ya nufi taimakawa bawansa a lahira, to dan a nan duniya sallallahu alaihi man zalamahu, sai Allah shi ingiza wanda zai zalunce shi. Ashe kaga zaluntar nan da ake mana a duniya, to kai Allah ya taimake ka in dai kai ba kai ka zalunta ba, kai ake zalunta, so ka ce alhamdulillah, kai dai ha kuskura ka zalunci wani. Allah ya nuhe ka da alheri kenan, sai ya sa a zalunce ka, kai ba za ka zalunta ba. Domin an je lahira zaluntar nan da aka yi maka kamar ya zama ɗan dakonka ne ya je maka da kayan lada naka, kamar kaya ne baka ya ɗauka ka je da su wani wuri wanda ka yi sayan kaya, ka yi sayan kaya, ka aje, sai ka nemi yaro ɗan lokaci ka yi ɗauki a kai min can. To haka su ‘yan dako ne azzalumai, ‘yan dako ne wanda suke ɗauka mana ladan mu su kai mana a lahira, wanda suke zaluntar ka. Da mutum ya zalunce ka, to ɗayan biyu dai, ko dai ka ce ka yafe masa, in ka ce ka yafe masa to haƙiƙa babu alhaki a wurinsa a lahira, kai kuma Allah zai biya ka a lahira din. Amma in ka ce baka yafe masa ba, to akwai alhaki gare shi a lahira, kuma sai ya biya ka din lahira din. To yafewar za ta fi ka yafe masa domin a baka lada na ka yafe masa, shi kuma a sa shi aljanna, kaga ka zama mai shiryar da mutane ga alheri kenan. Amma dai duka abin da dai yafi masu zaluntar su daina zaluntar, dan ba kowa ne yake cewa ya yafe ba. Wani ma ai so yake ka je lahira din da irin wannan wacaniya a biya shi, wani haka yafi so. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Wa dakhala Dawusu al-Yamani ala Hisham ibn Abd al-Malik fa qala lahu ittaqillaha yawm al-adhan. Qala Hisham wa ma yawm al-adhan? Qala قال الله تعالى فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين. Wato Malam Dawus ya shiga wurin Yamani, ya shiga ya je ya ziyarci Hisham ibn Abdul Malik. Fa qalahu, sai shi ma ya ce masa, kai ka san in ka ziyarci wani babban malami zai yi maka wa'azi, to kamar hakan ne. Sai ce masa ittaqillah, za su yi ban kwana, ce wallahi da inda kai mu ji tsoron Allah, wallahi kowa ma ji tsoron Allah, wasiyar nake maka ji tsoron Allah. Akwai fa yawmal adhani, ranar gangami fa, wallahi ranar nan da za a yi shela, kai kowa ya ji tsoron Allah. Ni wasiyata da kai, ka ji tsoron Allah tun ranar nan ta gangami bata kama ba. Sai Shamu ya ce, ha akramakallah, wa ma yawmul adhan?
Wace rana ce ranar gangami? Kala sai ce, ah, alan ka manta, qala Allah ta'ala, Allah ya ce fa adhana mu'adhdhinun bainahum Allah natula ala zalimi. Ranar kiyama mai shela zai shela ya ce la'ana Allah ta tabbata ga azzalumai. Ai shine yawmul azan din da ake faɗa. To yawmul tubula sara'ir kenan, ranar tonan asiri. Allah kiyaye mu. Kamar ana nunar lokaci yayi kuma an kawo ƙarshen babin insha Allah, sai dai sati mai zuwa za mu ɗora inda muka ajiye. Da fatar Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana gafara, Allah ya kiyaye mana imani mu da mutuncin mu. Muna addu'a wa shi wannan gidan rediyo da suke ƙoƙarin ɗaukar wannan karatu suna sawa gidajen rediyon su, suka ɗauki naufin wannan domin isarwa saƙon Allah zuwa ga bayin Allah domin ya zama yankan hujja. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su, Allah ya saka musu da alkhairi, da mu da muke karanta da masu sauraro kuma duka Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantarwa. Wannan masibobi da suke damun mu Allah ya yi mana su, musamman wannan ciwo na corona, Allah ya yi mana, Allah ya yi mana, ya ɗauke mana Boko Haram a ƙasar mu Najeriya gaba ɗaya, kuma Allah ya ɗauke mana kidnapping ɗin nan da ake duka, Allah ya yi mana waɗannan, ya ba mu kwanciyar hankali a garuruwan mu da ƙasar mu gaba ɗaya da ƙasashen musulmi gaba ɗaya, albarka annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ambaliyar ruwa da Allah jarabe mu da ita a wannan jiha ta mu ta Kebbi, Allah ya sa mu ya zama mana alkhairi. Mai ta karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, insha Allah abin zai zama mana alkhairi. Duk wanda ya karanta haka, annabi ya ce to abin nan da ya rasa Allah zai maisuwa masa fiye da shi insha Allah. Saboda haka mai ta karanta wannan da fatar Allah ya yi mana, Allah ya sa zama alkhairi gare mu, Allah ya maisuwa mana samun arziki, albarka annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Muna addu'a ga kawunan mu gaba ɗaya, Allah ya ba mu natsuwa da kwanciyar hankali, albarka annabi. Muna addu'a ga masu mulkin ƙasar mu, Allah ya musu muwafaka ga alkhairi, Allah ya tunkuɗe su ga sharri, duk abin da suke son aikatawa na alheri Allah ka ba su ikon tabbatar da shi su aikata shi, abin da kuma suka tuna wanda ba na alkhairi ba Allah kar ka ba su ikon aikata shi, albarka annabi. Allah ka datar da mu da su ga alkhairi gaba ɗaya, albarka annabi. Kai mana gafara, kiyama kiyama da imani mu da mutuncin mu, Allah ka samu aljanna gaba ɗaya, dukkanin musulmi rayuwar matattu duka Allah ka mana gafara, albarka annabi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.